Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su tuntube mu ta text message, mu za mu ce su kira ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. An ci naman sallah, kafin nan an ci zaƙi cikin azumi, an sha zaƙi, an ci zaƙi, an sha zaƙi, an ci maiƙo, an ci barkono, an ci alale, an ci ƙosai, an ci waina da ƙwai, an ci waye. Yanzu kana da buƙatar garan bawul. A duk garin da kake, ka je ka ce a baka ganyen runhu. Ganyen runhu wajen masu sai da ganyayyaki, ka je ka ce a baka ganyen runhu, ko ɗanyen ko busasshen, duk da na san za a fi samun busasshen. Idan aka baka shi, ɗan damƙin shi haka wanda bai wuce cikin hannu ba, za a zuba shi a tukunya, sai a zuba ruwa kamar lita 1, sai a ɗan samu ɗan kanwa kaɗan a ɓalla, sai a wurga, sai a dafa. Idan an dafa shi ya dahu, za a dafa shi kamar shayi, sai a sauke. Idan an sauke, in an ci abinci sai a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha. Da daddare a sha rabin kofi, amma sai ya huce, ba da zafi ba. Idan gidan da yawa, a ɗibi cikin hannu kamar guda uku ko huɗu ko biyu, sai a zuba a tukunya, sai a zuba ruwa kamar lita 2, sai a dafa, a ɗan sa jakanwa kaɗan. A yi sati guda ana sha. Duk wani zaƙi da wani maiƙo da wani barkono da wani waye da aka ci, insha Allahu rabbi za a fitar da shi. Sannan kar a manta, wannan haɗin ga mai basir wanda yake sa mashi kumburin ciki da fitar iska, ya yi wannan haɗin, shi ma zai masa amfani. Ganyen runhu, ganyen runhu, ni dai haka na san shi, haka na san shi ake kiran shi a Kaduna, haka na san ake kiran shi a can garinmu Katsina, haka na san ana kiran shi a nan kusa da wajen Zamfara, Zamfara nan haka na ji suna kiran shi. Ban san yadda suke kiran shi a Maiduguri ba, ban san yadda suke shi, amma ganyen runhu, ganyen runhu abin da na san shi kenan. Dan akwai wani mawaƙi da ya yi wata waƙa, Shata, da yake cewa kowa zai je menene ƙasar Safana sai ya ratsa ƙasar menene, to dai ba da riƙe ne ba, yana kirarin dajin dai, dajin runhu. Wato daji ne yana nan daga Marabar Safana wanda zai kai ka Wagini, can wajen Wagini, wajen Batsari. To wannan dajin da za a ratsa daga Marabar Safana har Wagini shine dajin runhu. Eh, gaba ɗaya in ka shiga dajin runhu ne kawai, ga su nan za a gan su a tsaye-tsaye haka. To wannan ganyen nake magana a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.